Kamar yadda muka fara buɗe zancen mu cewa taqwa ɗin nan ta ƙunshi dukkan wani abin da ɗan adam yake buƙata. Za mu ga ita ce wasiyar da Allah subhanahu wataala ya wa annabawa, wato annabawa suka yi wa al'ummominsu. Taqwa ita ce kowane annabi da ya zo sai da ya gaya mutanensa cewa su zama ba su taqwa, domin ba abin da zai fitar da su daga dukkan wani rintsi da za su shiga sai taqwa. Ba abin da zai kusanta su da Allah sai taqwa. Ba abin da zai sa su samu ni'imar Allah, su samu wato gata a gurin Ubangiji sai taqwa. Shi yasa kowane annabi da Allah ya aiko sai da ya ja kunnen su cewa mutanen su zama masu taqwa. Annabi Nuhu Allah ke cewa iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da dan uwansu Nuhu yake cewa ala tattaquna, yanzu ba ku yi taqwa ba. Annabi Ibrahim wa Ibrahim iz qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Annabi Ibrahim lokacin da ya ce wa mutanansa ku bauta wa Allah wattaquhu, ku kiyaye shi, tace taqwa, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi muku alkhairi in kun sani. Haka nan Annabi Musa alaihi salam, wa idh nada rabbuka Musa an i'ti alqawma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun. Ka tuna lokacin da ubangijinka ya kirawo Annabi Musa cewa ka je ga mutanen da suke azzalimai, mutanen Fir'auna, ka ce da su ala yattaquna, yanzu ba za su yi taqwa ba, ba za su kiyaye Allah ba. Annabi Isa alaihi salam, walamma jaa Isa bil bayyinat qala qad ji'tukum bil hikmati wala yubayyinanna lakum wala yubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un. Yake cewa yayin da Isa ya je musu da bayyinat, qala qad ji'tukum bil hikma, haqiqa na zo muku da hikima, wali ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi, kuma dan yi muku bayanin sashin abin da kuke sassa saɓani akan sa, fattaqullaha, ya ce to ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Haka nan annabi Nuh Hud, haka nan annabi Lut, haka nan annabi Salih, qala lahum akhuhum Hud ala tattaqun, id qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun, id qala lahum akhuhum Shu'aib, id qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun, id qala lahum Shu'aib ala tattaqun. Haka duka annabawa suka riƙa jan hankalin mutanensu zuwa ga takawa da kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Takawa wani abu ne da yake da falala ƙwarai da gaske, domin ya ƙunshi aikata abin da zai jawo bawa yardar Allah. Saboda haka dukkan wata falala ta tattara cikin takawa. Daga cikin irin falalar da wato masu takawa za su dace da ita shine za su samu ma'iyyatullah. Allah zai kasance tare da su da nasararsa da taimakonsa da kiyayewarsa. Wannan ma'iyya ce khassa, ma'iyya iri biyu ce. Akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Akwai kasancewar Allah tare da bawansa, kowane bawansa, wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ce yana tare da kowa da iliminsa da ƙudurarsa, yana tare da kowa. Amma kuma akwai kasancewar Ubangiji tare da bawa, kasancewa ta musamman, kamar wanda ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar lokacin da suke cikin kogo suna buya daga azzalimai waɗanda suke neman su halaka su. Lokacin da Allah subhanahu wataala ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da yake cewa sahibinsa shine wato Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, la tahzan, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ita ce Annabi Musa ya ga wa mutanansa inna ma'i rabbi sayahdi. Lokacin da suka tsorata suka ce inna lamudrakun, lalle za a cin mana, Fir'auna da mutanansa za su cin mana. Yace kalla, ya ce sam sam, inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai ubangiji na kuma zai nuna min hanyar tsira. Wannan tarayya ce wacce take ta musamman. To duk wanda yake mai haƙuri yana tare da Allah subhanahu, wanda yake mai takawa yana tare da Allah subhanahu wataala. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, yana tare da masu kyautatawa. Haka nan Allah yana ba da wilayarsa, wato jibintar al'amarinsa ga masu takawa. Wanda shine abu na biyu, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce wallahu waliyul muttaqin.
Allah yana jibintar al'amarin masu taƙawa. Sannan abu na uku, soyayyar Allah subhanahu wataala. Duk mutumin da yake da taƙawa, to wannan masoyin Allah ne, Allah yana son sa. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ce duk wanda ya cika alkawarinsa yayi taqawa, to lalle Allah yana son masu taqawa. Wannan shine kololuwar abin da bawa yake so, Allah ya so shi. To me za ka yi Allah ya so ka? Shine ka zanto mai kiyaye dokar Allah, mai tsare dokar Allah a duk inda kake, kana kai kadai ko kana cikin jama'a, kana a sarari ko kana a ɓoye, ka zama mai takawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ce inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Allah subhanahu wataala yana son bawan da yake taqi, sannan kuma al-ghani, wanda yake da wadatar zuci, sannan al-khafi, wanda yake ɓoye kansa, ba mai ƙoƙarin ya fito da kansa dole sai an san shi ba. Abu na huɗu, rahamar Allah. Duk mai takawa yana tare da rahamar Allah. Rahamar Allah ta musamman wanda Allah zai bashi ita ninkin baninki. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzansa, yu'tikum kiflayn min rahmatihi, zai ba ku riɓi biyu na rahamarsa, wa yaj'al lakum nuran, zai kuma sanya muku wani haske, tamshuna bihi fin nas, da za ku riƙa tafiya da shi cikin mutane, wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Allah mai rahama ne, mai gafara ne kuma mai jin kai. Rahamar Allah duk da ta yalwaci kowa, amma akwai rahamarsa ta musamman da ba masu samun ta sai masu takawa. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladhina hum bi ayatina yu'minun. Yace wa rahmati, rahmata wasi'at kulli shay, ta yalwaci kowa, ba wani wanda baya rayuwa ƙarƙashin rahamar Allah, da mumini da kafiri, da mutumin kirki da mutumin banza, suna ƙarƙashin rahamar Allah, da mutum da ɗan da mutum da dabba da aljanna da ƙwari da duk wani halittar Allah yana cikin rahamar Allah. Amma akwai rahama ta musamman da baya ba da ita sai ga masu taƙawa. Wannan zai nuna maka kuskuren abin da mai Alburda Albusiri yake faɗa a cikin waƙensa, yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasami. Wa yake cewa wala Allah rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yana raba ta gwargwadon zunubinka, gwargwadon kasanka. Ma'ana kana da zunubi da yawa ka samu kaso da yawa, in kana da kaɗan ka samu kaso kaɗan. Kaga da duk mutane sun zama masu saban Allah. To shi kuma Allah cewa fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna, masu takawa yake bawa, gwargwadon takawarka gwargwadon yawan abin da zai baka na rahamarsa. Sannan abu na huɗu shine ka samu karbuwa a gurin Ubangiji. Duk wani abu da zaka zo da shi na alkhairi Allah ya karɓa. Ai ba komai ne kake yi ba dukkansa kake da tabbacin Allah ya karɓa, sai dai kyakkyawan fata. To Allah ya ce duk mai takawa zan karɓa aikinsa. Allah ce walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Suna kyawawan ayyuka amma suna cike da tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba. Amma sai Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu takawa. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ko wani daga cikin magabata yake cewa da zan san cewa Allah ya karɓi sujjada ta guda ɗaya, to da na fi kowa, da sai na fi kowa farin ciki. Saboda me? Saboda wannan alama ce ta cewa ina cikin masu takawa, tunda har an karɓi sujjada ta ƙwaya ɗaya. Sannan abu na shida, ita takawa ita ce ma'auni da zaka gane darajar mutane. Da takawa Allah subhanahu wataala yake auna darajar mutane, ba da dukiyarsu ba, ba da asalinsu ba, ba da mulkinsu ba, ba da jama'arsu ba, ba da iliminsu ba. Allah yana auna mutane ya ba su matsayi a gurinsa gwargwadon takawarsu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce ya ku mutane, mun halicce ku min zakarin wa untha, mun halicci kowa daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku al'ummomi ne daban-daban, wa qaba'ila, qabilu daban-daban, lita'arafu, dan ku san junanku, ku yi kyakkyawan zamantakewa a junanku. Amma inna akramakum indallahi, wanda yafi ku karamci a gurin Allah shi da wanda yafi ku takawa. Shi kaga ma'auni a gurin Allah na karrama bawa shine takawar da zai je masa da ita. Haka ba kalar fatar ka ba, ba ƙasar da ka fito ba, ba ƙabilar da ka fito ba, ba wani matsayi na zamantakewa da ka taka ba, ba shine abin dubawa a gurin Allah ba. Abin da ake duba a gurin Allah, abin da yake tare da kai na takawa. Abu na bakwai, takawa ce take sawa ka samu ilimin da zaka iya gane ƙarya da gaskiya, zaka iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wanda duk ya zanto yana da takawa, to duk wata guguwa da za ta taso, duk wani yamutsi da za ta taso, to shi Allah zai nuna masa hanya tar, zai bi hanyar Allah to tar, ba zai karkace ba. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka yi taqawa Allah zai sanya muku furqanan, zai ba ku abin da za ku rarrabe tsakanin ƙarya da shi da gaskiya da shi. Haka nan abu na takwas, arziki da albarka suna samuwa ne saboda taqawa. Duk mutumin da yake so ya samu arziki, wato ya samu rufin asiri, ya samu abu mai albarka a nan duniya, to ya lizimci taqawa, ya lizimci taqawa. Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda zai yi taqawa, to Ubangiji subhanahu wataala yaj'al lahu makhrajan, zai sanya masa mafita daga dukkan wani rintsi da zai shiga. Allah zai bashi mafita, sannan kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Allah ya ce walau anna ahlal kitabi walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce da a ce ahlal kitabi, abin ahlal qura, mutanen garuruwa, da a ce za su yi imani kuma su yi taqawa, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatai daga sama da ƙasa. Duk rayuwar da mutane za su shiga ta kunci, ta wahala, ta matsatsi, in suna son mafita ɗaya ce a gurin Allah, shine su rungumi dokokin Allah, su kiyaye dokokin Allah, su tsare dokokin Allah a kawunansu, a iyalansu, a maƙotansu, a zamantakewarsu da sauran ƴan uwansu, a shugabancinsu, a kasuwancinsu, a komai nasu. Su kiyaye dokar Allah, to za su ga canji mai kyau. Amma idan ba haka za su yi ba, to za su shekara canza gwamnati ba za su ga canji ba. Allah cewa walau anna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, albarka ta sama ta ƙasa. Kaga ba wata albarka ce da wani zai iya rufe maka ita ba, ko ya toshe maka ita, ko ya danne maka ita, ko ya sace ta. Da sama da ƙasa Allah zai fito maka da arziki ta ko ina, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Saboda watakila ma samu yalwa, ma samu walwala, ɗan abubuwa da muka rasa mu samu. Amma fa mu a karan kanmu ba mu canza rayuwarmu ba, ba mu canza alaƙar mu da Allah ba. Kowa yana tunani ya zai cuci ɗan uwansa, ya zai yi zambo, ya zai yi wani abin da zai zalunci ɗan uwansa. Miji bai raga matarsa ba, mace bata ga raga mijinta ba, ɗa bai raga ubansa ba, uba bai raga ɗansa ba, maƙoci bai raga maƙocinsa ba. A kasuwancinmu ba mu zama masu tausayi, masu rahama, masu gaskiya ba. A aikin hannu ba mu zama masu gaskiya ba. Kowa ka bashi aiki tunani yadda zai kwange ki ya rage daga abin da kuka yi ittifaki, kuka yi yarjejeniya da shi, ya canza maka wani abin da shi kuka yi yarjejeniya da shi zai sa maka. Kowa tunaninsa ya zai yi cuta, kuma kowa so yake ga canji ta ina. Saboda haka babu ta yadda za a yi ka kifar da gwamnati dubu, yanayinka ba zai canza ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In ka ganka cikin damuwa da talauci bayan da kana cikin walwala, to ka tuhumi kanka da farko. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan dokoki ne Ubangiji ya sanya, ka'idoji ne na rayuwa, sunan ne kauniya, ba sa canzawa.
Kakka ɗauka kai akan ka za a ga canji. In ma wani abu ka gani, to guguwar banza ce, nan da nan za ta zo ta wuce. Za ka iya samun mutane za su iya kama kansu cikin saɓon Allah, kuma su zo su ga cewa abubuwa sun buɗe musu, an kawo wasu abubuwa da ci gaba, to amma wannan guguwar banza ce, za ta zo ta wuce, ba za ta dawwama ba. Ƙarshe Ubangiji zai zo ya yi wa mutane wata damƙa da ba su iya kuɓuta ba. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Haka Allah ya ce, yanda suka manta abin da ake masu wa'azi da shi, suka yi watsi da shi, Allah ce sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, amma kaga bai ce rahama ba, sai ce mun buɗe musu kofofin komai. Kofofi aka buɗe muku amma ba rahama ba. Gurin da za ku yi takawa nan ne za ku ga rahamar. Fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, nan ne za ku ga rahamar, nan ne za ku ga albarka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka da arziki a cikin takawa. Da takawa ne Allah yake kankare wa mutane laifukan su. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Ce in kuka yi takawa, Allah subhanahu wataala zai sanya muku furqan, abin da ku tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, sannan kuma ya kankare muku zunubanku. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ce da a ce ma abota littafi za su yi imani su yi takawa, za mu kankare musu laifukansu. Abu na goma shine Allah zai sauƙaƙe muku al'amuranku. Duk wani abin da za ku shiga mai wahala, ƙarshe za ku ga ya zo muku da sauƙi. A rayuwarka ta kai kaɗai, duk wani abu da zai tunkare ka da kake tsammanin zai wahalar da kai, inda takawa a zuciyarka sai ka ga ya zo maka cikin sauƙi, ka haye nan da nan ba tare da ka wahala ba. Allah subhanahu wataala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa man yattaqillaha, wanda duk yayi taqwa, yaj'al lahu min amrihi yusra, zai sanya masa sauƙi cikin al'amarinsa. Duk wanda yake cikin tsanani, to idan ya rungumi Allah ya kiyaye dokokinsa, sai ya ga sauƙi ya samu. Wannan alkawari ne Ubangiji yake yi, sharadi ne ya bayar, ya ce ga kuma abin da zai maka in ka cika sharadin. Wa man yattaqillaha shine sharadin, yaj'al lahu min amrihi yusra shine cika maka alkawarin da yayi na zai baka. Sannan kuma za ku samu tsaro, wannan shine abu na 11, za ku samu tsaro daga dukkan wasu maƙiyanku. Allah zai tsare ku, kaidin su ba zai yi tasiri akan ku ba. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah ce in kuka yi haƙuri kuma kuka yi taƙawa, to duk ƙulle-ƙullen makircin su ba zai cutar da ku komai ba. Allah yana sane, yana kewaye da iliminsa da abin da suke aikatawa. In ana son a samu security, a samu zaman lafiya, a samu tsaro, to ka riƙe taƙawa, a koma ga Allah subhanahu wataala. Sannan za a samu kyakkyawan ƙarshe, husnul aqiba. A gurare daban-daban Allah yana cewa wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Ƙarshe mai kyau yana ga masu taƙawa, ƙarshe mai kyau yana tattare da taƙawa. Mafi ƙololuwa abin da mutum zai samu shine sakamako na lahira. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Allah na cewa rayuwar duniya ba komai bace face wasa da wargi, amma lalle lahira ita ce mafi alkhairi ga waɗanda suke takawa. Allah ce afala taqiluna, wai yanzu ba za ku hankalta ba. Wad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Allah ce gidan lahira shi yafi alkhairi ga masu takawa, yanzu ba ku hankalta ba. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yayi alkawarin samun kyakkyawan sakamako. Sannan a ranar gobe kiyama masu takawan nan su ne Allah subhanahu wataala zai tashe su a matsayin manyan baƙinsa a ranar gobe kiyama. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Wafd shine manyan baƙi. Ce Allah zai taso masu takawa a ranar gobe kiyama a matsayin manyan baƙi, zai kuma tsallake su daga wutar jahannama kamar ba su shiga ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Za su shiga aljanna cikin sauƙi, domin tun kafin su iso ta ma za a matso musu da ita kusa da ita, kusa da su. Wa uzlifatil jannatu Lil muttaqin, sannan a cikin ta Allah ya musu tanadi na abubuwan jin daɗi masu yawa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Allah yana cewa innal muttaqina fi maqamin amin wajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum 'adhabul jahim fadlan min rabbik dhalika huwa al-fawz al-'azim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum